Assalamu alaikum. Barkamu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka, Usainul Khairi Tech. Kamar yadda muka yi wani bidiyo akan yadda zaka samu kuɗi a cikin ShareIt Lite, ma'ana kana yin turi ana biyan ka. Yau kuma insha Allah a wannan bidiyo mun zo da wata sabuwar hanya a cikin shi ShareIt Lite ɗin ita ma, wacce idan har baka yi registration ba, ka zo ka yi registration, sannan sai ka fara wannan aiki. So ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. So ku duba description na wannan bidiyo, zan ajiye link ɗin wannan application, sannan kuma ku duba comment na farko, nan ma zan ajiye link ɗin wannan application. Bayan ka yi downloading ɗinsa ya fito, ka yi installing ɗin shi kamar haka. Wannan ita ce fuskar application ɗin. So kamar yadda kuke ganin shi kamar haka, abu na farko da zaka fara yi shine sai ka shige shi domin ka yi rijista a ciki. Zai rubuta "agree and continue" ɗin nan, sai ka zo ka taba "agree and continue" ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka taba "agree and continue", zai ƙara buɗe maka kamar yadda nake buƙata. Zaka gani akwai "Allow ShareIt Lite access photos, media and file on your phone device", sai ka zo ka taba allow ɗin nan. So bayan ka taba allow ɗin nan, ka ga ya kawo ka fuskar shi kamar haka. Akwai wani box a ƙasan nan kamar yadda kuke gani, akwai wannan box din. Kana taba box ɗin nan directly, nan ma zai buɗe maka wani page wanda a nan ne za ka yi registration. Bayan ya buɗe maka, sai ka zo ka taba alamar claim ɗin nan kamar yadda kuke gani. Zaka ga hannu yana ta taba wani waje, claim, claim, sai ka zo ka taba claim din. Kana taɓa claim, za a nemi cewa kana so ka yi buɗe wannan account ɗin ne na ShareIt Lite da Facebook ɗinka ko kuma da Google ɗinka ko kuma da phone number. So ni yanzu bara in buɗe da phone number, za su turo min da verification code. So bayan ka zuba nambobinka kamar yadda suka buƙata, sai ka zo ka taɓa wannan alamar continue ɗin. Kana taɓa alamar continue, sai ka ɗan jira kaɗan, za su turo da wasu code a cikin wannan number. Suna turowa da code ɗin nan, sai ka zo ka sa su a gurin nan da aka buƙata. Bayan ka gama sawa, zai yi successful kamar yadda kuke gani. Zai buɗe maka nan wajen kamar yadda kake gani. Zaka ga a nan shine amount ɗinka, ma'ana kuɗin da kake da shi. Already ni daman na taɓa buɗewa, shine na yi login. So idan misali baka taɓa buɗewa ba, kai ma haka za ka yi domin ka fara buɗewa. So nan za ku ga nan ne amount ɗin kuɗina da nake da shi, nan kuma a nan ne za ku ga iya adadin box ɗina da nake da shi. Kuma wannan box ɗin su ake taɓawa a mai da su kuɗi. So idan kana so ka mai da su kuɗi, sai ka inga taɓawa kamar haka. Kana taɓawa, already zaka ga wasu amount ɗin diamond sun fito, gashi nan 464. Bayan ka taɓa, sai ka ƙara taɓa wannan alamar X ɗin. Kana taɓa alamar X ɗin nan, za ku ga nan ɗin ya dawo 25, can kuma za ku ga kuɗi na yana ƙaruwa. So yanzu insha Allah a wannan bidiyo zan nuna maka yadda idan kuɗaɗen naka sun ƙaru, ma'ana sun taru, zan nuna maka yadda zaka fitar da wannan kuɗin naka zuwa layin wayanka. Sannan kuma already na ƙara faɗa muku cewa mun yi bidiyo akan yadda idan ka tara kuɗinka da yawa, katin waya, ko kuma ka yi mistake wajen siya a banki, ka siya da yawa, za ka iya mai da wannan kuɗin naka zuwa banki ba tare da ka sha wata wahala ba. So ku duba description na wannan bidiyo da comment na farko, shi ma link ɗin bidiyon wanda za ka mai da katin wayanka zuwa banki, zan ajiye link ɗin bidiyon da kuma link ɗin wannan application. So bayan ka gama buɗewa kamar yadda ka gani, yanzu ya buɗe successful, sai ka zo ka taɓa nan wajen friend code ɗin nan. Sai ka zo ka taɓa alamar friend code ɗin nan. Kana taɓa friend code ɗin nan, za a buƙaci ka sa wasu code a nan gurin. Wannan code ɗin suna da matuƙar muhimmanci, idan baka sa su ba ma registration ɗin naka zai iya yin failure. Sai ka zo ka rubuta code ɗin kamar haka. Kana sa code ɗin nan directly, sai ka zo ka taɓa alamar submit. Kana taɓa submit ɗin nan, zai wuce kai tsaye. A nan ne ake buƙatar ka sa namban wayanka.
So bayan ka sa number wayanka kamar haka, sai ka zo ka ƙara taɓa send code ɗin nan. Bayan ka taɓa send code, sai ka zo ka taɓa shiga message ɗinka. Ka shiga message, za ka ga saƙo gashi nan an turo min da wannan code ɗin. Gashi nan na sa su, sai ka zo ka taɓa alamar confirm. So kana taɓa alamar confirm, za ku ga akwai diamond 29,100 wanda aka baka sanadiyar wannan abin da kai. Shi yasa na ce idan har baka sa wannan code ɗin ba, ka zo ka sa wannan code ɗin a inda na nuna wajen friend code ɗin nan. A nan ne zaka samu wannan garaɓasa. Zaka ga gaba ɗaya an ƙara maka diamond 29,100 a cikin wannan friend code ɗin. A nan zaka zo ka rubuta wa'innan code ɗin, kana sawa directly za a ƙara ma wannan diamond ɗin. So bayan an ƙara ma wannan diamond ɗin, za nuna maka yadda zaka ciri wannan diamond ɗin har ya koma katin waya. So kamar yadda dai na faɗa muku a wancan bidiyon da ya gabata, a nan ne zaka zo ka inga yin transfer. A nan gurin ana baka kuɗi, ma'ana duk zaka taɓa wa'innan start ɗin nan na farko da start na biyun nan da na uku da na huɗu har zuwa na biyar. Zaka zo duk ka taɓa su su zama ongoing. Sannan waccan wayar ma da kake so zaka yi register, ok, ma'ana zaka yi turi, shi ma sai ka zo ka shiga nan gurin gaba ɗaya ka taɓa ongoing. So bayan ka ya zama ongoing gaba ɗaya, sai ka zo ka taɓa. Idan misali file ɗaya ka tura, za a baka wannan diamond ɗin box guda 10. Idan kuma file biyu ka tura, za a baka 15. Idan kuma file ɗin ya kai guda biyar, za ka samu wannan plus 60. So gashi nan bayanin nasu dai yana da saurin fahimta, ba wani wahala ne da wannan bayani nasu ba. Sannan wannan bayanin nasu a nan wajen zaka ga idan ka tura abu mai nauyin 300 MB, to za a baka plus 15. So idan ka tara su gaba ɗaya, zaka zo ka taba alamar claim, zaka ga ya zama claim din, ya tashi daga ongoing ya koma claim. To bayan ka tattaba ya yi claiming, zaka ga nan gurin kuɗinka ne suke taruwa. Ni yanzu kun ga already na akwai 35, ok, 25 bucks. So idan ina so in zuge wannan kuɗi, ma'ana in zuge wannan box ɗin ya dawo kuɗi gaba ɗaya, sai in zo in taɓa alamar open ɗin nan. Ina taɓa alamar open ɗin nan sau ɗaya, zai nuna min wannan X ɗin a nan. Sannan kuma ga wani diamond nan da suka ban, sai in zo in taɓa alamar X ɗin nan. So ina taɓa alamar X ɗin nan, za ku ga gurin da yana ta raguwa, yana ta raguwa, yana raguwa. So bayan haka sai ka zo ka taɓa alamar nan, wannan kuɗaɗen naka da kake so ka cire, sai ka zo ka taɓa alamar diamond ɗin. Kana taɓa alamar diamond ɗin, directly zai kai ka browser ɗin da kake amfani da shi. So bayan ya buɗe nan website ɗin zai kawo ka kamar yadda kake gani, akwai ₦55, akwai kuma ₦66, sannan kuma akwai 203, ga kuma kuɗaɗen da dai zaka iya cira. Daga haka dai zaka iya ciran kuɗaɗe masu yawa, ga adadin kuɗaɗen da zaka iya cirewa idan ka tara. So ni yanzu idan kuka duba balance ɗina kamar yadda kuke gani, sakamakon na ciri kuɗi ba jimawa, yanzu kuɗi na ba sa wuce naira 75. To idan ina so in cire su, sai in zo in taɓa 66 ɗin nan. Kana taɓa 66 ɗin nan, sai ka zo ka taɓa alamar confirm ɗin nan. Kana taɓa confirm, directly zai wuce ya kawo maka inda ake buƙatar ka cire kuɗinka. So a nan za ku ga akwai layuka all network na Nigeria, akwai Nine Mobile, akwai Glo, akwai MTN, ga kuma Airtel. A nan gurin kuma a nan ne ake buƙatar ka sa number wayanka. Nan idan Nine Mobile ɗin ne kake da shi wanda kake so ka ciri kuɗi a ciki, sai ka bar shi a Nine Mobile. Idan kuma Glo ne, sai ka dawo da shi Glo haka. Idan kuma MTN ne, sai ka yi masa haka ya koma MTN. Idan kuma Airtel ne, sai ka dawo da shi haka. So ni MTN nake so a turo min, katin MTN nake buƙata, sai in zo in taɓa alamar nan wajen. Ina taɓawa, directly za a buƙaci in sa namban wayana da nake so a turo min da wannan kati. Bayan ka sa wannan namban wayan naka kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka ƙara maimaita wannan namban wayan taka a ƙasa. So bara in yi kwafi, ina tashi kawai kwafi shi zan yi kamar yadda kuke gani. In na kwafa, sai in yi pasting ɗin shi. So bayan ka yi haka, ka tabbatar nan ka zaɓi network ɗin daidai, ma'ana ka zaɓi MTN ko Glo ko Airtel ko Nine Mobile. Network ɗin da ka zaɓa, number sa za ka rubuta a ƙasa. So bayan ka gama, sai ka zo ka taɓa alamar OK ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za su ce maka "Incorrect number, try again later." So abin da ya faru shine ba a sa zero farko a nan wajen, ba a sa zero, sai ka goge zero ɗin nan, ba za ka sa zero ba, kawai za ka sa 70 ko kuma 81 haka dai, ya danganta da number ka yadda ta fara. So idan ka cire ziron ma bai ba, sai ka zo ka rubuta 234, sai ka dora da bayanin number taka. Bayan ka gama, sai ka zo ka taba alamar OK ɗin nan kamar yadda kuke gani. Directly za ku ga an rubuta min "success", ma'ana kuɗin nan da na tura gashi nan sun riga za su zo kan layi na ba tare da na sha wata wahala ba. So bayan kuɗin sun riga sun shigo cikin layi na, idan misali suna da yawa, Wanda ni kuma wannan kuɗin suna da yawa, zan iya mai da su banki. Na ce muku zan ajiye link ɗin bidiyon domin ka je ka kalla ka ga yadda za ka mai da wannan kuɗaɗen naka da ka tara, ka mayar da su zuwa account ɗinka, ka cire su a cash. So ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu baya domin mu ƙara nuna muku wata hanya a cikin wannan application wacce nan ma za ka iya tara kuɗi cikin sauƙi. So akwai Lucky Spin ɗin nan, idan ka shige shi, shi ma ana samun kuɗi a cikinsa. Kana buɗewa kamar haka, idan ya buɗe za ku ga akwai alamar start kamar yadda kuke gani. So ni nan basu bani dama ko ɗaya ba. Ok, sun bani dama guda uku. Idan ka tashi nan, adadin damar da suka baka zaka gan shi a tsakiya a cikin bracket. So ni yanzu dama guda uku suka bani, shi yasa kuka ga damar tawa guda uku ce a cikin bracket. Sai ka zo ka taɓa start ɗin nan kamar yadda kake gani. Idan ka taɓa start, zai ta juya, zai ta juyawa. A inda ya tsaya a nan zaka samu kuɗinka. Ma'ana idan ya tsaya a wannan times x ɗin, zaka samu diamond guda 18. So nan za ku ga an sa min "Winning soon, good luck, keep working", ma'ana in ƙara maimaitawa. So sai ka ƙara taɓa start ɗin nan kamar haka. Haka dai za ka yi ta yi har adadin damammakin da suka baka. Wasu suna ba su guda 10, wasu guda uku, wasu ya danganta dai da yanayin yadda suka baka. Sai ka zo ka ƙara taɓa start ɗin bayan ya ƙare. Haka dai za ka yi ta yi har sai ya zama zero. Sannan bayan ya zama zero, sai ka ga kuɗinka suna ƙaruwa, sai ka yi back again. So sai ka yi back ɗin nan kamar yadda kuka gani. Kana yin back, za ka ga nan ma kuɗinka sun ƙara ƙaruwa. So ta wannan hanyar insha Allahu za ka dinga tara kuɗinka. Gashi ka yi turi an baka diamond, nan ma kuma ka zo ka shiga Lucky Spin an baka diamond, nan ma kuma a cikin Crazy Chest ɗin nan, nan ma an baka diamond. So bayan an baka wa'innan diamond ɗin, sai ka zo ka yi converting ɗin su zuwa wannan kuɗi. Kana yin converting ɗin su zuwa wannan kuɗi, sai ka je ka sauke su zuwa katin waya. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan ka daɓawa alamar like a cikin wannan bidiyo, kai mana like a wannan bidiyo.